Tunda tarbiyyar mutum musulmi ta yadda da wakilci, hatta wanda ba musulmi ba ma sun yadda da wakilci. To kaga wa'ancan ɗan aranni mu je biki, yan buƙatar takarar gwamna, kai kaji har da wannan mai zancen kamar surun bahani, wancan tsohon sojan yana magana kamar sojan talotalo, wai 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 ce shi ma takarar gwamna yake yi. Saboda Allah, saboda takarar gwamnan tallan gyaɗa ce su. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, in ya wa kansa gaskiya ya sani, in ya wa kansa gangan ya sani. Yanzu ji ne wancan jagoran na Nasarawa Local Government wanda suka manta da shi, wanda da a national headquarter mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a silarsa Allah ya daga darajarsa ya zama wani. Kai yanzu ka ji ko ana tambaya dan jarida yake mai, ina ji a rediyo, to ya ka gani, wanda tallafi gwamnatin Butulaye ta baku? He, ai ba magana mai girma, ba magana gwamnan Butulaye ake ba, ba maganar sa ake ba. Ai ya kasa ma faɗa abin da zai faɗa, saboda yanda ka san an shafe su kamar wannan plaster bangon da take cikin ofis ɗin nan. To haka gwamnan Butulaye ya yi musu. Ya faɗa contract ne, ku ci amanar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, su ci amanar yan jihar Kano, su ci amanar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, su ci amana da aka ba su. Sun ci, Allah ya ajiye musu fayil fayil, yana nan yana jiran su. To ya biya su, ya ce me za su bar? Ina ruwan biri da gada? Contract ne, sun gama, ya kuma wofintar da su. Kuma alfarman manzan Allah sallallahu alaihi sun dinga wofinta a siyasa saboda mai amana suka ci. Duk aikin alherin da zaka yi a bibi yana jiran ka a ƙofa aljanna da amana da zumunci. To suka zo suka taɓa zumuncinsu da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, suka zo suka taɓa amana ta 'yan jihar Kano da jagoranci da aka ba su. To kaga sun haɗa duka biyun, suna nan suna jiran su a ƙofar aljanna. Kuma yanzu sun wofinta a wancan tsari, ba ma a tuna su.
Hajiya, a baya bayan nan mun ji mai girma gwamnan jihar Kano yana cewa yanzu harkar siyasa ta wuce, lokacin zaɓe ya wuce. Yana kira ga dukkanin kowa wanda yake ko da ɗan adawa ne ya zo ya ba da gudunmawa domin ci gaban jihar Kano. Hajiya, kamar da yake da ƙoƙarin nan, ba kya ganin cewa idan kika shiga dai kanan ne a gaban ki zaki iya ba da gudunmawa a cikin wannan gwamnati a ci gaba da tafiya?
Yo, ai duk gwamnatin haramtacciya ce. Gwamnatin da ta zo bata ci zaɓe ba, ta ƙwaci zaɓe da ƙarfin tuwo, kotu ta bata zaɓe. Ina ni ina binta? Da zaɓe aka yi na Allah da Annabi, kuma da ya bi mai gidansa mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ni ma zan bi shi. Yanzu duk izubar da wannan gangan ɗin da yake, ya zo ya durƙusa ya bi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ma za mu bi shi. Mu ba ma buƙatar ko sisin sa, izo ya biyayya. Kuma ni wannan gwamnatin, inda ka san tazarar da Allah ya raba sammai da ƙasai, to wallahi tazara ta da su kenan a zuciyata har abada. Ba na yin su, ba zan yi su ba, kawai ba zan taɓa yin su ba. Da in yi su gwamma na daina siyasa. Amma ni daina siyasa ta ba irin ta baka bace ta Sardaunan Munduba. Kaga yanzu Sardaunan Mundubawa da aka gaya masa gaskiya ki aka shi can sun halaka shi. In dai ka ji ɗan liti kuma da ya shigo kafafen yaɗa labarai ya fara dukan ka, yanzu da shigo ya fara dukan wannan shugaban tattara harajin da aka kwana biyu sai ka ji gwamnan Mutulaye ya sauke shi. To yanzu kuma sai ya dawo yake dukan na Munduba dillalin dakali. Lokacin da ije dillancin yan jam'iyya da iyalansa kawai yi shawara, ya fito ya ce shi ya yi shawara da iyalansa zai koma APC, bai yi shawara da yan jam'iyya ba. Na ce Allah sarki na Munduba dillalin dakali, sun hallaka ka. To yanzu ba gashi can yana karɓa ba. Muka ce izo mai gidansa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, daman can tun yana Mai gida, wallahi mai girman mai gidan dillalin dakali ne na Munduba san da yake cikin gidan gwamnati.
Gidansa ba.
Waye mai gidansa da yake aiki a ƙasar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso? Ai mutum ya girme ka, ya girme ka ko da kwana ɗaya ne. Hassan da Usaini ne za su zo duniya fa, wani da minti 3 yake girma wani, wani da minti 5. Sai mai gidansa ne, ai yayi gwamna kan shi, yayi minista kan shi, kuma ya riƙe mukaman da har i koma ga Allah ba zai riƙe ba. Mukaman me? Mukaman talakawa na amana. Yanzu za a ɗora shi a ce in yayi minista, defense minister ne shi, tsaron ƙasa fa aka ba mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙarshen amana kenan. Shi kuma wannan ministan ilimi aka zo aka ɗoɗara mai malafa, miƙa mai ministan ilimi. To da ita shi lokacin sa waye ilimi rugurugu. To dan haka muka gaya nan mun duba dillalin da kali yanda kai dillancin yan jam'iyyar nan suka yi kuka suka ce su bar wa Allah, kai ba za ka ji daɗi yayin da ka tafi ba. Yanzu gashi nan gwamnan Butulaye ya turo su ɗan liti kumurya suna jibgarsa.
Wanda in ka dubi abin da ya afku a kan cire shugaban tattara haraji, to ka san wannan aikin ba na ɗan litikumur ya ba ne, na iyayen gidansa ne. To saboda haka muke jajanta na mun diba dillalin dakali. Mu mun san a rina an saci zanin mahaukaciya.
So Hajiya, idan muka dawo a cikin wannan yanayi da muke ciki na wannan annoba ta coronavirus, shin Hajiya, me za ta iya cewa dangane da wannan?
To wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan min hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Ko da yake na ji Kabiri na Madobi, shugaban sirin bahani na jihar Kano, ya fito yana son siyan inji. Ba magana siyan inji ake ba. Kabiri na Madobi, wanda sai ka taɓa rigar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zaka ci abinci. Ciya aka ka fito ka zaɓa mai gidanka, wa ka zaɓa? Na Mundubawa dillalin dakali ka zaɓa ko gwamnan Butulaye ka zaɓa? Sai ka ƙi, sai ka fito yawon taɓa mahibban mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kana cewa wai kaka da shi zaɓe. Kai ka isa a rayuwa ta duniya? Kai ka isa, Kabiri na Madobi, ɗan maulan siyasa, ɗan na maulayen siyasa, wanda aka zo aka ce "Come and write all people in Madobi", wallahi baka san me zaka rubuta ba. A ce wannan sentence din, a ce baka Kabiri, "Come and write all the people in Madobi, what is the meaning of that?" In aka tambaye ka baka sani ba. Wai kai zaka zo ka ce wai kaka da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka mance daga Daburau ka taho, daga rakiyar kawo amarya, ka ji ɗanɗanon magi a cikin gidansu mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutum tara ne suka ɗauke ka, aka za a mai da kai Daburau, ka ce ba za ka ba, ka dinga kuka. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ji ihun ka, ya fito ya ce wane ne? Aka ce, ya ce ku sake shi. Ya za ku ɗanɗana mai miyar dage-dage ku ce ya koma cin daddawa batsu? Shine har za ka zo ka ce wai kai kaka da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwan. Billahi lazi, in baka kiyaye mu ba za mu fasa sauran kwan. Dan ka amarya fa ka biyo daga Daburau, ka ce ba za ka koma cikin ƙauyen Daburau ba.
Hajiya, COVID-19 muke magana.
Shi za ka zo. Eh, COVID-19 din ai shi yake tallan wai gwamnan Butula ya kaza. Saboda haka ku fito da abu wanda za a taimaki al'umma. Wannan annoba ba wai maganar siyasa ba, ba za mu sa maganar siyasa a cikinta ba. Kowa namu ne, 'yan jihar Kano, kowa namu ne. Addu'a muke Allah ya tsare mu, ya tsare wanda i jarraba, ya kuma tsare mu mu da Allah muke kange yanzu, wanda kuma Allah ya jarraba Allah ya yi man. Saboda haka dan Allah dan Annabi, ba zuwa za ka yi ka taɓa rigar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso dan a baka na cefane ba. Na san dan na kashin miya kake, kuma in ka ce ba dan shi kake ba, to daga yau dan girman Allah in ka isa kar ka taɓa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na wata ɗaya. In gwamnan Butulaye ya kalle ka, ai kwangil da aka ɗauko ka kenan, ka taɓa mahibbarsa, ka zo kana gamawa inda ka san ana wurgowa kaji hatsi, haka za a wullo mai a ce ɗauki je ka, ka gama. To saboda haka na tuna maka sanda ka zo gidan. To saboda haka nake roƙon al'ummar jihar Kano, wannan annoba da ta same mu, laifi muka yi wa Allah. Mu tattara mu koma ga Allah, mu kama istighfari da salatin Annabi da hailala babu adadi babu iyaka, da hasbunallahu wa ni'mal wakil, ilman maula wa ni'mal nasir, da wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wannan ita ce mafita a gare mu. Kana dora wa gwamnati, ka a dora wa kowa, mu dora wa kanmu. Duk duniya in gari Allah ya waye, laifin da ake wa sarki malikul mulku tutal mulku man tasha lillahi wahid qahhar ba zai kirgu ba. Saboda haka mu koma ga Allah da istighfari. Dukkan mu masu laifi ne a wajen Allah, mu tuba, Allah ya yafe mana wannan jaraba da wannan iftila'i da wannan musiba da Allah ya jarrabe mu a duniya. Allah ya ɗauke mana dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, duba da lokaci, a ƙarshe wani fata kike ga Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, especially a wannan kakar zaɓe mai tunkaro mu?
To alhamdulillah rabbil alamin, sai dai in ce zan faɗi saƙon da aka ce in faɗa. Fata da muke masa, ni a in Jafar Fage, ina roƙon mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito takarar shugaban ƙasa 2023, ita taimaki 'yan Najeriya. Kuma duk local government ɗin da ka sani 44 da muke da ita, ba inda wakilci bai zo mun, wasu mutum biyar, wasu mutum uku, wasu mutum bakwai. A.